Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake bamu dama muka sake kawo muku wani sabon bidiyo. Sannan kuma muna godiya gare ku bisa addu'o'inku a kaina na rashin lafiyar da na yi kwana 2 shiru ba ku ji bidiyo ba. Hakan ya faru ne sakamakon rashin lafiya, amma alhamdulillah yanzu na samu sauƙi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. To a yau ma dai ga mu tafe da wani application wanda zai baka dama ka samu kyautar recharge card, wato katin waya. Shi wannan application dai, kamar yadda kuka sani, application ne na ShareIt, wato application ne wanda ake amfani da shi kamar Xender, wanda za ka yi turi tsakanin waya da waya. Su ne suka ba da wannan damar domin a samu kyautar kati. Saboda haka link na wannan application yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Za ku ga link ɗin kamar yadda kuke gani a haka. To da zarar kun danna link ɗin kamar haka, kai tsaye zai kai ku browser ku, wanda sai ku danna. Idan kun danna, kai tsaye zai kai ku Google Play Store, wanda a nan za ku yi downloading ɗinsa. To ni already da ke na riga da na yi downloading application ɗin, to yanzu kawai zai buɗe min ne. To da zarar application ɗin ya buɗe muku, zai kawo muku wani wuri kamar haka, wato rubutu kamar da yadda kuke gani. Idan ko bai kawo muku nan ba, to akwai wani abu da yake kawo. Da haka yanzu za mu yi back domin ya kawo mu wajen domin a fahimta. Amma kai tsaye nan wurin yake kawo. Yawwa, to idan bai kawo ku can ɗin ba, to zai kawo ku nan shafin. Idan ya kawo ku nan shafin, idan wannan abin da ya fito a jiki bai fito ba, za ku ga wani box daga nan, to sai ku danna box ɗin. Idan shi ma box ɗin bai fito ba, to sai ku sake koma link ɗin. Link ɗin sai ku danna kansa. Da kun danna, to kai tsaye zai fito, amma zai ma fito ɗin idan kun yi haka. Kawai na yi haka ne dai saboda wasu ta bai fito musu ba. To dai kai tsaye nan zai nuno muku. To nan inda aka rubuta claim ɗin nan, sai ku danna nan wurin. Da kun danna wurin kamar haka, zai kawo muku Google da ko Facebook da phone number. To sai ku zaɓi da ina kuke so ku yi rijista. Idan da Google ne, wato Gmail, sai ku yi da nan. Idan da Facebook ɗinku ne, sai ku yi nan. Idan kuma da phone number ne, sai ku danna nan. To yanzu muna so mu yi rijista da phone number ne domin ta fi sauƙi, sai ku danna. Da kun danna kamar haka, to za ku ga an kawo muku wajen da za ku sanya phone number ku kamar yadda kuke gani. To sai ku sa number taku kamar haka. Gashi nan 081 35 22 53 18 kamar haka. To sai kuma ku danna continue kamar yadda kuke gani. To da kun danna continue, za su tura muku da code a wannan layin naku da kuka sa wannan number. Don haka sai ku ɗan jira a turo code ɗin. Za su turo lambobi guda huɗu a wannan lambar layin da kuka sa. Yawwa, sai ku duba idan sun turo code ɗin. To daga nan sai ku sa code ɗin. To kuna sa code ɗin, zai ce muku "Login successful". To shikenan, zai kawo muku wuri kamar yadda kuke gani a nan. To yanzu abin da ku yi, sai ku duba nan wurin ga inda aka rubuta invite code, sai ku danna wurin. Da kun danna wurin, zai nuno muku wurin da za ku sa code. To akwai wani code da dole sai kun sa shi sannan za su ba ku wannan bonus ɗin. Dole ne sai kun sa shi sannan za su ba da wannan bonus ɗin. Saboda haka sai ku sa lambobin kamar yadda kuke gani. Sai ku sa lambobin 72 84 kamar haka za ku sa. To bayan kun sa, sai ku taɓa submit. Dole sai kun sa wannan lambar sannan za a ba ku wannan code ɗin. Wannan shine inviting code ɗina. Sai kun sa sannan za su ba ku wannan bonus ɗin. Sannan kuma zan nuna muku inda ku ɗauki naku, wanda idan wani ya rijista ta link ɗinku, shi ma sai ya sa sannan za su ba shi. Saboda haka sai ku sa wannan lambobi 72 84, sai kawai ku danna submit. To da kun danna submitting, shikenan, gashi nan kamar yadda kuke gani, sun ba ku kyautar diamond 6,000, wanda ya kai kimanin ₦50. To yanzu gashi a nan diamond ya shiga wajen guda 6,000. To akwai abubuwa da ake guda biyu, da wannan mai 20 times nan times 20 mai box nan da kuma wannan. Saboda haka nan za ku shiga domin ku ƙara samun wani bonus ɗin, ko in ce diamond ɗin, wanda zai ba ku dama ku sake samun recharge card ɗin. Don haka yanzu zan fara da wannan mai 20 ɗin har sai kun yi sau 20. Za ku danna kansa ne kamar yadda kuke gani haka. Idan kun danna, kun ga gashi nan sun ba mu 384. To sai mu yi cancel, sai mu sake kuma, kun ga ya dawo 19, sai mu sake dannawa. Da mun danna, shi ma zai buɗe. Idan ya buɗe, za su sake ba mu, nan ma sai mu katsar. Haka dai har sai kun gama.
Kamar haka, sai ku sake yi, ku sake dannawa, shi ma sai ya buɗe, sai ku sake komawa, sai ku har sai kun ƙarar guda 10, guda 20 nan da suka ba da. Haka za mu ɗan tsayar da bidiyon domin mu kammala su. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kun danna nan to za ku ga nan point ɗin naku yana ƙaruwa. Yanzu gashi kam saura guda biyu, to mun sake danna kansu. Za ka sake danna kansa, sai in sun nuna sun baka sai kai cancel. Kun ga ya ƙaru, saura guda ɗaya, shi ma sai ka sake taɓa shi. Idan ka taɓa zai haka. To yanzu shikenan ka ƙarar da wannan wurin, sun baka bonus, gashi nan diamond guda 13,460. To yanzu sai nan inda aka rubuta lucky ɗin nan, sai ka shiga wurin. Shi ma idan ka shiga wurin zai kai ka inda za ka yi wani abun wanda za su sake baka wannan point ɗin. Don haka gashi nan inda aka rubuta start nan, za ka yi sau uku ne. Idan ka yi abu zai zagaya duk akan wanda ya tsaya za a baka. Idan ya tsaya akan 3,000 za su baka 3,000. Idan ya tsaya akan 300 za su baka 320. Shi wannan diamond ɗin kenan. Da haka sai ka danna start kamar haka. To da ka danna start za ka ga abin yana zagawa kamar yadda kuke gani, gashi nan. Zai zaga to duk akan abin da ya tsaya to shi za su baka. To kun ga ya tsaya akan 500, sun ban 500. Da haka saura biyu, sai in sake danna start ɗin. Sai in sake dannawa. To da na danna, to gashi nan shi ma zai ci gaba da yi, zai ci gaba da yi. To gashi nan na danna akan good luck, ba su ban ba kenan. Sai in sake dannawa, saura na uku kenan. Shi ma kamar yadda kuke gani zai zaga kamar yadda wancan ɗin ya yi. To kun ga ya tsaya akan 3,000, sun ban 3,000. To yanzu haka na tara point sosai har wajen 16,000 kamar yadda kuke gani. To yanzu domin cire wannan adadin abin da na tara, amma wannan yawan nasu ba shine yawan katin ba. Sai ka danna za ka ga adadin katin da ka samu. Amma duk 5,000 yana kimanin katin 50 ne ko duk 6,000 ne. To domin cirewa sai ka danna nan wurin kan wannan adadin kuɗin, shi adadin diamond ɗin shi za ku danna kamar haka. To da kun danna zai redirect ɗinku, zai kai ku shafin inda za ku cire kuɗin. To yanzu idan kun lura daga nan ga inda aka yi naira, wannan adadin kuɗin, to ga kimanin abin da na samu shine ₦164, wannan adadin kuɗin. To yanzu ga wajen cire wannan, akwai ₦50, akwai 70, akwai 300, akwai 800, akwai 3,300, akwai 9,000, 6,900, sannan akwai 50,000. To sai ka duba wani adadin kati ne ka ci a nan. Kaka za ka iya cire na 50, za ka iya cire na 70, amma kullum sau ɗaya ake cirewa. Da haka sai ka zaɓi kamar na 70 ɗin. Bayan ka cire na 70 ɗin, washe gari ma sai ka sake dawowa ka cire. Idan kuma ka ci gaba da tarawa, ka tara fiye da haka ma ta hanyar inviting ko ta hanyar shiga ka buga wannan lucky ɗin, to sai ka ci gaba da tarawa. Idan ya kai wani adadi sai ka cire. Yanzu dai za ka gwada da na 70 ne, sai ka dawo kan 70. Bayan ka taɓa ta sai ka danna inda aka rubuta confirm kamar haka. To daga nan zai shiga da kai nan, zai kawo ka ga layi nan, ga 9 Mobile, ga Glo, ga MTN, ga Airtel. Sai ka zaɓi lambar da kake so ka tura, kuma kowace lamba ce ma ka iya turawa ko da ba da ita ka yi rijista ba. Sai nan wurin kuma sai ka sa lambar wayar, nan ka sa lambar, nan ka maimaita. Amma sanya lambar kar ka sa zeron farko, sai dai ka sa 234 kamar haka. Sannan sai ka sa lambar taka, sai ka sa 8, sai ka sa lambar taka, misali 81, gashi 35, misali 35, yawwa, 22 53 18. Yawwa, nan ma sai ka sake maimaita ita wannan lambar kamar haka. Yawwa. Yawwa, to bayan ka sa lambar sai kawai ka danna nan inda aka rubuta OK ɗin nan, sai ka danna OK. Lambar na samu matsala wajen sawa. Yawwa, lambar ce in samu matsala wajen sawa. To bayan ka sa lambar nan da nan duk ka sa iri ɗaya, amma kar ka sa zero na farko, sai dai ka sa plus, sai dai ka sa 234 kuma ka sa lambar. To sai ka danna OK. Da ka danna OK kamar haka, to za ta nuna ma haka, ga nan success. To shikenan. Yanzu zuwa ɗan wani lokaci kamar minti 10 za ka ji sun sako ma recharge card a layin naka. Wani zai iya wuce minti 10.
Wani sai ya yi kamar awa ma, amma dai tabbas suna sawa. To shikenan, yanzu idan ka yi refresh za ka ga bonus ɗinka ya ragu, kasancewar ka yi amfani da shi wajen cire katin ₦70. Yanzu idan kun lura, kuɗi na saura 94. To yanzu gobe zan iya zuwa in sake cirewa. Idan kuma na ƙara, zan iya ƙarawa in cire wanda ya fi wannan. To yanzu sai yanda za ku yi inviting kuma ku samu mutane. Hanyoyin samun bonus ɗin hanyoyi biyu ne, ko hanyar nan inviting ko kuma nan, ko nan ko kuma nan inviting. Amma wannan idan ka yi shi sau ɗaya shikenan, sai dai wani lokacin suna ba da dama ka ɗan yi sau biyu haka. Idan ka shigo ka yi su ma times two haka, ka yi sau biyu. Amma dai wannan shi ne wanda kullum suna yi, kullum suna wannan ba da damar. Amma sai ya yi 24 hours. Yanzu misali idan kai yanzu, to nan da zuwa 12n dare to sai ka komo sai ka sake, ko in ya kwana dai sai ka dawo sake baka damar, sai ka danna ka yi kamar dai yanda kuka gani. To shi ne wanda za ka iya yi kullum, sau uku suke badawa. Yawwa, to bayan nan sai nan inda aka rubuta invite, shi kuma ne inda aka yi inviting na mutane. Sai ka danna nan wurin inda aka rubuta invite. Da zarar ka danna, to gashi nan za su ma bayani invite now, sai ka danna. Da ka danna a nan za ka yi share na link ɗinka zuwa WhatsApp ko Facebook da sauransu. To kun ga gashi nan da muka danna sun kawo mana WhatsApp ko message da sauran abubuwa dai, sai ka shiga ka tura shi zuwa inda kake so. Sannan kuma wannan shine code ɗinka kamar yadda kuke gani, my ID shine code ɗinka kenan. To da shi za ka na amfani, mutum ya rajista sai ya shiga sai ya sa wannan code ɗin nasa. To wannan dai shine hanyar da ku samu recharge card da wannan application mai suna ShareIt, da fatan an fahimta. Kada ku manta, link na application ɗin yana description na wannan bidiyo ko kuma comment na farko. Ƙarshen wannan bidiyo, da fatan an ji daɗinsa. Na gode, Allah ya sa mu dace.